ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وأما بنعمة ربك فحدث.
Muna miƙa godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu kuma ya tara mu a wannan rana, a wannan lokaci, a wannan wuri mai albarka na ranar 19 ga watan Ramadan shekara ta 1447 bayan hijira ta fiyayyen halitta, farin jakada, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 6 ga watan uku shekara ta 2026. Allah muke roƙo ya sanya ma wannan haɗuwa tamu albarka. Kafin mu shiga ciki kai tsaye, za mu buƙaci ɗaya daga cikin wanda muke tare da su a nan su buɗe mana taro da addu'a. Zan buƙaci Malam Asad ya buɗe mana taro da addu'a. Malam Asad.
صلى على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Ya Allah, ma tawassuli da wannan sallah da wannan azumi da muke yi, ya Allah ka biya wa mu kowa bukatun shi na alkhairi. Ya Allah, wannan marayu da muke so mu sa musu albarka, da muke so mu sa musu farin ciki a cikin zuciyarsu, mu ma Allah ka sa mana farin ciki a duniya da lahira. Ya Allah, duk wani maraya Allah ka bashi yadda zai yi, wanda yake taimakon maraya shi ma Allah ka bashi yadda zai yi. Ya Allah ka iya mana da iyawanka, ya Allah ka iya mana da iyawanka. Wannan ƙungiya ya Allah ka mata albarka, mambobin cikin ta Allah ka musu albarka, mutanen da suke taimakowa daga waje da cikin gida Allah ka musu albarka. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Buɗe taro da addu'a kenan muka saurara daga bakin Malam Asab, ɗaya daga cikin jagorori na wannan ƙungiya mai albarka. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Na kai tsaye zan ƙara ba shi dama kuma har wa yau ya gabatar mana da jawabi a taƙaice game da yadda rabo zai kasance zuwa ga marayun ta wannan ƙungiya mai albarka. Malam Asab, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godiya su tabbata ga Allah da ya nuna mana rana ta yau da muke ba ma kowane maraya na wannan ƙungiyar Nurhan Foundation abinda ya samu na daga 'yan uwan shi musulmai. Da haka insha Allah akwai tsararrakin da muka yi, saboda duk abin da babu tsari za a ga abin ya tafi a zuba haka. To insha Allah marayunmu suna can gefen can ajin baya. Insha Allah za a dinga kiransu ɗaya bayan ɗaya, suna zuwa suna karɓa abinda Allah ya huwace musu. Da haka insha Allah ba da jimawa ba yanzu in an ba da dama, membobi na suna can a aje, suna nan. Insha Allah ana fara kira, za a dinga kiransu ɗaya bayan ɗaya, ana zuwa ana ba su abin da suka samu insha Allah. Wannan kenan.
Na'am, alhamdulillah. Takaitaccen jawabi kenan daga bakin shugaban kwamitin welfare, wato jin daɗi da walwala na marayun wannan ƙungiya mai albarka na wannan makaranta. Malam Asaf, muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To kai tsaye, duba da yanayin da lokaci ke tafiya, za mu shiga mataki na gaba wanda shine raba kayan abinci ga marayunmu in Allah ya so ya yarda. Shi za mu shiga kai tsaye kafin mu dawo mu ci gaba da gabatar da sauran wannan. Malam Asaf, gare ka, raba kayan abinci. Kamar yadda aka saba kuma ake gani duk shekara, cikin amincewa Allah da yardansa mukan samu dama irin wannan. Allah yana ci gaba da ara mana dama. Muna ƙara miƙa godiya ga Allah akan wannan taimako da yake mana a kodayaushe. Kuma muna ƙara buƙatar addu'a daga iyayen marayu da kuma wakilan marayu tare da dukkan wayanda suke da alaƙa da marayu ga wannan ƙungiya. Mu sani cewa har yanzu muna matakin farko-farko ne. Da izinin Allah muna sa ran zuwa nan gaba abubuwa za su tafi, za su gaba da wakana kamar yadda aka saba da izinin Allah.
Saboda haka iyaye su zamanto masu godiya, masu fata alkhairi, masu addu'a ga jagororin wannan ƙungiya da kuma masu ba da kulawa ga ƙungiyar, tare da masu gabatar da addu'o'i da masu aiko da gudunmawa daga nan kusa da kuma nesa, musamman ma wanda suke cikin makaranta. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na kamar yadda ake iya gani, kayan raba kayan abinci kenan. Za a rinka raba kayan abinci kenan aka fara a yanzu, inda aka kira na farko. Malama, menene su? Na daga murya, sai na daga murya wurin zuwa. Eh, a kinga kiran suna. Malama, malama, abin da dan matso daga malama sana dan ya ma dai duhu. Ina da kira na daga murya saboda Muhammad Jafar gashi ne yana karɓan gudunmuwansa na Ramadan na wannan ƙungiya mai albarka.
Muhammad Jafar.
A takbir. Allah ya saka da alheri.
Shi ne a nan muka samu.
Za su yi tafiya haka ba sai su zagaye baya. Malama.
Nan da zai zama wasu background farkon bidiyo.
Rabi'atu Kabir.
Rabi'atu Kabir. Umar Kabir.
Rabi'atu ita ce na biyu ai.
Eh, Rabi'atu Kabir.
Rabi'atu Kabir.
Rabi'atu Kabir. A takbir. Na'am. Za su gani ka bi ta nan. Dala za a ɗan buɗe hanya sai su rinka zagayawa. Kafin a buɗe hanya, malama. Sai su zagaya ciki.
Umar Kabir.
In an ba su suka bi nan sai su zagaya baya.
Umar Kabir.
Umar Kabir. A takbir.
Abubakar Kabir.
Saboda bayan ka mutane sun cika bayan ka.
Amina Muhammad.
Amina Muhammad. Na'am. Kamar yadda aka saba, duba da yanayin lokaci mukan yi abin da zai ɗan taimaka a fara da wuri a ƙarƙare da wuri. So mun ɗan zaƙulo wasu ba wai don sun fi kowa ba, sai don a tsarin sunayen da muke bi su ne a farko farko. In aka ɗan ba su aka ɗauki hoton da a ɗauka, sauran kuma sai a ba su a ciki. Ina fatan mun fahimta. Don mu samu fara, don an ce kowa sai an ba shi an ɗauki hoto, to za a ɗau lokaci mai tsawo. Wannan shine tsarin da za mu bi zuwa yanzu insha Allah. In an gama ba wayannan za mu koma ciki a babba su sai mu ci gaba da gabatar da jawabai saboda a gama da Allah ya sa mu dace. Ibrahim Abdullahi, na'am, Hajiya suke nuna masu. Sai a miƙa mana. Ibrahim Abdullahi. Bismillah. Na'am, sai waye malama Sara?
Zakiya Mu'azu.
Zakiya Mu'az, mama sai ki gabatar domin karɓar mata. Ga ta nan.
Haɗa mata da wani. Wannan kai bayanin wannan abu da kai.
Na'am. Abin da ake iya gani ga wani abu
Zai ɓata, zai ɓata.
Yana da ƙarfi.
Akwai wani abu da aka tanada wanda ya shafi ɓangaren mata ne wanda suka ɗan fara zuwa da farko farko, tunda ba zai yi kowa da kowa ya samu ba. Mai ne wanda yake da alaƙa da kai za a haɗa musu da shi. Allah ya saka mu wanda suka kawo da alkhairi. Na'am.
A taƙaice wata baiwan Allah ya ta ba da ta ce a ba marayu ita ma ta samu lada. Da haka wanda suka zo farko zuwa samu. In ka samu alhamdulillah, baka samu ba kai addu'a za ka samu nan gaba insha Allah. Na'am, ci gaba.
Juwairiya Adam.
Amma ka sa cikin leda zai lalata shi.
Kamera. Kamera biyu. A takbir.
Hafsat. Hafsat Yusuf. Hafsat Yusuf.
Hafsat.
Yusuf, a ringa cewa labbaika. A takbir.
Musa Adam.
Musa Adam. A takbir. Kallon kamera ai da kyau. An riga an gama shi kenan.
Kabir Abdulrashid.
Kabir Abdulrashid, a takbir.
Fatima Muhammad Sani.
Fatima Muhammad Sani, a takbir. Malam Madina, a baki.
Aisha Muhammad
Ko ba bata ba.
Aisha Muhammad Sani.
Aisha Muhammad Sani.
Wa zai bada?
A Raisa yawa. A takbir.
Aliyu.
Na'am, shi kenan Raisa.
Aliyu Adam.
Aliyu Adam, a takbir. Raisa zuwa baba.
Yahaya Adam.
Yahya Adam, a takbir.
Sai an tallafe. Za ka iya riƙewa? Yawa. Ya albarka ko?
Wannan za a ƙara kiran
Idris Musa.
Idris Musa, a takbir.
Kai ma kana ciki ne? Me sunanka? An kira da Isa? An kira Aliyu Isa?
Na'am, kamar yadda ake iya gani, rabon kayan abinci kenan. Aka yi na ɓangare na farko ga wasu daga cikin marayunmu, inda za mu koma ciki mu ci gaba da basu insha Allah. Kafin mu ƙarƙare rabawa daga ciki, zan miƙa abin magana da dama na ikon jawabi zuwa ga shugaban wannan ƙungiya mai albarka, wato Malam Salihu Abubakar, insha Allah. Akramaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد المرسلين نبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Manyan baki, iyayen marayunmu, muna muku barka da zuwa da kuma fata alkhairi. Ban ji an ci amin ba. Sannan muna roƙon Allah, wannan wata da muke ciki, Allah ya karɓi ibadunmu. ‘Ya'yan nan da muka tara marayu, Allah musu albarka. Abin da muke aiwatarwa a gare su da kuma fatan da muke da shi a gare su, Allah ya tabbatar mana da shi. Abin da ake tsoro na lalacewar tarbiyya da taɓarɓarewarsa, Allah ya tsare wayannan marayu. Mu ma muna roƙon Allah ya tsare mana bayan mu kuma ya marayuwar mu albarka. A gurguje, wannan karan mun fara abin ba kamar yadda aka saba ba. Da da safe ake yi, to amma aka dinga samun matsatsali, shi sa muka ɗan adjust, muka dawo da shi rana. Mu samu mu shiri da kyau kafin lokacin an gama shiri, kada ya zanto na wani ya ɓace, wani bai samu ba, wani kaza, wani kaza. Shi yasa muka jinkirin, muka ce za mu fara ƙarfe 1, kuma insha Allah kamar da za ku iya gani, ƙarfe 1 mun fara. To kamar yadda aka sani, wannan ƙungiyar ya samo asali ne makasudin kafa shi.
Ya shiga ciki.
Ya samo asali ne makasudin kafa shi duba da yanda a nan makaranta muna da marayu, kuma za ga marayu idan ba a sa ido an masu abin da za a iya daidai gwargwado ba, sai ga tarbiyyarsa ta barbare. To kuma mukan ga za su tsallaka wasu wurare masu nisa a ta yawo anguwa haka. To sai muka ga cewa kuma makarantar nan aikin addini muke yi, kuma akwai hadisi ingantacce da manzo Allah ya faɗi matsayin mai kula da maraya. Ya kamata mu ma mu yi ƙoƙari mu samu wannan falalan ko don gobe kiyama idan mun ji Allah ya tausaya mana ya kalli wannan aikin Ya ji kanmu kuma ya mana rahama. Wannan cikin makasudin da yasa aka fara wannan ƙungiya. Sannan makarantar ma muna da marayu. Akwai yara da muke da su marayu suna da yawa. Ina jin marayun da muke da su a makarantar ya kusa 100. Daga ciki akwai wanda makaranta ke suka ba su scholarship, akwai kuma wanda wasu bayan Allah ke biya musu scholarship. Kaga tunda muna da ɗalibai marayu, ya kamata mu ƙirƙiri abu ne daga faranta musu da bayan ilimin da ake ba su. Wannan shi makasudin da yasa aka ƙirƙiri wannan ƙungiya. Kuma an sa mata suna Nurham ne daga sunan makarantar ne. Madarasatu, sai muka ɗauki Nur, Nurar Haƙi kenan ko? Haƙi shine Ham, M shine Mubin ɗin. Daga na ka samu sunan makarantar Nurham Foundation. Aka ce foundation kuma ba kaɗai idan azumi ya zo ba. Kamar da Malam Nafi'u ya bayani, akwai abubuwa da yawa da muke da su. Amma idan kana da abu guda 10 ko 100 za ka yi, kaka yi gaggawan kwataro su gaba ɗaya, ka ɗauka ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, kana yin su, kana yin su, kana yin su. Daga cikin wanda muka ɗauka muna yi shine idan azumi ya zo a tara abin da ya sawwaƙa a ba ma marayu. In babban sallah ya zo a yanka dabba. To ba shi kaɗai ba ne makasudin mu da wannan ƙungiya ta marayu. Daga cikin makasudin mu har ya kai matsayin da za mu sa su a makaranta na boko har su gama, har ma zuwa jami'a ne suka yi. Idan mata ne suka girma har a musu aure, a musu komai da komai. Wannan cikin makasudin mu, shi yasa muke roƙon addu'a gare ku ga wannan manufa ɗin. Amma da tunda muka faro wannan ƙungiyar, mun fara shi 2022, 2022. Wajen wannan shine rabo na huɗu wanda suka san abin. Kuma za ku iya tuna mun fara yara 30 ne ko? Ya koma 50, yanzu ya koma 80. Kuma insha Allah zai koma 100. A hankali dai, iya ƙarfinmu, an ce daidai ruwa daidai ga daidai ƙurji ko? Yawa, ba za mu ɗiba abin da ba mu iya ba. Kuma farko da kamar da muka fara farko farko, imu imu 'yan ƙungiyar muke haɗawa. To irin yadda muke ɗin nan, sai wasu na gani sai suka yi sha'awa, su ma suka shiga suna ba da gudunmawa. In asali ban cika so abin da za a ɗauki hoto a tura duniya ba, tunda dan Allah ne. To amma kuma duniya ta canja, hali ya canja, mutane sun canja. Ana iya ba mutum ya yi shiru, mala ya ci shiruwa. Shiru. To irin wannan baya ma mutane daɗi, suna ga ba sa ba da gudunmuwa. Akwai mutanen birjik suna so su ba da gudunmuwarsu, amma idan suka bayar zai kai inda ake so? To shi yasa muke wannan coverage, amma baya cikin sha'awa na ko buri na ko kaza kaza. Amma tunda bayan Allah sun turo gudunmawa, za su ji daɗi su ga an raba. To shi yasa muke wannan ɗauke-ɗauken. Kar mutum ya tsammanin ana ɗauka ne don a tallata su don kaza kaza. Ba mu da wani ƙungiya ma da yake amfani da mu muna tallata mutane a duniya. A'a, makasudin shine bayan Allah suka ba da gudunmuwansu su gani. Kamar da ce da mu muke yi kayan mu. To sai muna buɗe hannu tunda suna an ji muna gudunmuwar marayu, su ma su iya ba da gudunmuwa, kace za su iya bayarwa. Tunda bana ma har daga Saudiya an samu da turo mana gudunmawa mai tsoka da yawa, ko wanda suka turo 100,000, 180,000, da masu 20 da masu 10. Da yanzu abin da muka kashe, aka tattara gaba ɗaya aka sha kusa wajen 400,000. Katon ɗin taliya kaɗai an saya ya kai wajen katon takwas ko? Buhun shinkafa mudu 200 ne ko da nawa? Ba zan kawo figo so, 'yan welfare ne za su riƙe abin. An gane? An dai samu gudunmawa sosai kuma an kai shi inda ya dace kamar da ku iya shaidawa. A yau da safen da wata baiwa ta ce, a to tunda marayu ne, bari ta ba su abin da su wanke kai ta samu lada. Duk abin da ka maraya lada ne. To ita abin da ke shine ta turo mai shi ga mata ga suna ɗan samu, amma ba kowa zai samu, wani suke face page za su samu. Nan gaba su ma insha Allah. Kuma ta kwanaki an yi rabo irin wannan a cikin azumi, sai wata ta turo da gudunmawa da nama na sa da kuma atamfa, kuma an kira araba, ko ba haka ba ne? To kazalika yanzu ma aka yi aka samu, za mu ƙara kiran ku. Duk abin da muka samu Allah da zami. In kuma Allah kai mu tsaya abin da muke so, ƴaƴan kuma da su, ƴaƴan mu kai marayu, muna da record, duk abin da ya tashi, in ma mutum ɗaya ne aka samu zai ɗauki nauyin su na kaza na kaza, za mu tura sunan shi. Ina fata an fahimta. Fatan mu da ku dai addu'a, insha Allah. Abu na biyu da muke yi kuma shine babban sallah. Muna yanka sa. In ba ku manta ba, bara ba a samu an yi ba. Saboda yanayin tsadan sa da kuma kuɗin da muke da shi bai da yawa. To a bana ma muna fata abin da muke samu mu ɗan rara. Abin da mu samu bayan sallah sai mu ƙara, mu samu dai a yi nasarar sayan sa ɗin. A sayi naman ya fi da a ba da kuɗi. Bara mun kuɗi muka bayar. Amma dai na san kuɗin ya ɗan rage zafi. Ko aski yaro zai je yi, ko shampoo ake ce ma abin, ko wankin kai, ko shi yarinya ta je ta yi. Ai an sa tocin yawa, ko shi ta je ta yi an samu lada, ko ba haka ba? Wannan shine daga cikin gurace-guracen mu da fatan mu. Wannan ƙungiya yana da kwamiti wajen biyar. Akwai welfare committee, aikin mutane mutum ɗaya bai iya yin shi, ko ba haka ba ne? Dole sai an samu Haɗin gwiwa na jama'a da yawa. Akwai malaman makaranta na, akwai waje, akwai masu ba da gudunmawa daga nesa, wasu ma ba taɓa ganin su ba, amma suna turo da gudunmuwansu. Allah saka muku da alkhairi, kuma Allah saka muku da alkhairi. Na haƙuri da aka ba muku maraya, ba ku bari sun wulaƙanta ba. Don haka ba musu wulaƙanta, aka ba musu yaro sai wulaƙanta shi, ya ga tura shi bara, bai san wahala. Ko ba ka kawai za ku yaran mu ana ɗaukan su a hoto. Akwai wanda ma aka nuna takaici, ƙananan yara ba su wuce shekara 10 ba, suna shan miyar, suna abin nan solusho. Ɗan ƙaramin yaro bai ma san su shekarun shi ba, abin tausayi. Ƙarshen zan ka bibiya, kila iyayen na kila maraya ne. Wasu ba su iya haƙurin riƙe maraya ba. Mu yi haƙuri, jarrabawa ne. Ba Allah bai san ka ba ne ya ɗauki mijinka ba, ba haka ba ne, akwai dalili. Mu ta addu'a Allah ya kawo taimako. Ga irin taimakon nan, nan gaba za a samu wanda ya fi wannan. Ku dai ku ta haƙuri. Kowa Allah ya ce zai jarrabe shi, kowa bai san irin jarrabawa da mai ba. Ka ɗauki wannan rashin miji da kai da aka ba maka rayu shine jarrabawa maka. Mu ma da muke gudanarwa, ina ga musu mu yi haƙuri, mu ɗauki wannan matsayin jarrabawa. Allah ba mu tunani muna gudanarwa, mu san me zai zo mana ba. Da haka Allah mu kowa albarka, Allah bai da kowa gidansu lafiya, Allah saka mu kowa da alkhairi, Allah kuma ya sa yanda muka haɗa nan mu haɗa jannatul firdausi. Muna masu alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar da nace, muna da welfare committee, muna da social media committee, masu wannan harkar ɗauke-ɗauke kenan ko, sai financial committee masu tattaro gudunmuwa da aka samu, sannan kuma orphans acceptance committee. Wannan su ne masu tantance marayun da aka ce aka ba da sunayensu, aka ce maraya, to sai mu tabbatar maraya ne. Kar mu zo mu kitso da kwarkwata, kila ba maraya ba ne, mama ne ta kashe baban. Eh, ta kashe baban. Wai me hujjanta? Wai ai gwamma mai rai, gwamma matacce ma da mijin. Akwai masu yin wannan, mijin na nan amma irin solobiyan ne, baya kula da iyali, sai ta sa kanta cikin marayu. Kuskure ne, an gane. Sai mun tabbatar da maraya, sai a tabbatar da an sa shi a cikin kwamiti, kuma yana samun amfana da wannan. Kuma burin mu ba wai dole dole sai sallah ba. Kamar yadda muka ce, akwai wanda za mu yi, za ka ma ji cewa kawai kana tare da iyayenka ne. Dama ban damuwar rayuwa yanzu shine karatu, sutura, abinci. Nan gaba har sutura za mu dinga rabawa. Ku dai ku yi ta addu'a. Welfare committee mai jagoranci shine Malam Ashab, sai kuma social media committee still Malam Ashab, sai financial committee Malam Nafiu da Hajiya Shukura ga ta nan kusa da ku, sai kuma orphans acceptance committee shine Malam Abdurrahman. Uzuri yasa bai zo ba, kusa duk shekara ana yi da shi. To bana kasuwa ya hana shi kikikaka, bai samu ya taho ba, amma yana mana fata alkhairi. Sai kuma central working committee wanda suke zama su tattaro duk abin da aka yi bayani sai zarta a kansa, wanda ni mai magana ke jagoranta. Allah saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A takbir. Jawabai masu girma masu tsada kenan muka saurara daga bakin shugaban wannan ƙungiya mai albarka mai suna Nurhan Foundation, daga bakin Malam Salihu Abubakar. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Duk da na ji kabarin ta ɗan yi ƙasa, ban sani ba ko za mu iya haƙuri mu ƙara. A takbir. Allahu Akbar. Allah ya saka da alkhairi. Za mu koma ɓangaren iyayenmu masu girma masu albarka su mana jawabin godiya kafin dai mu rufe da addu'a insha Allah. Ina ji za mu buƙaci mutum ɗaya, biyu, ba za su wuce haka ba insha Allah. Bari mu fara da baba. Baba, bismillah, a mana jawabin godiya. Ko sa albarka zan ce.
Alhamdulillah, Allah ya kawo mu wannan lokaci wata mai alfarma mai albarka. Kuma da kuke ƙoƙari akan wa'innan marayu. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu. Allah ya ba ku ladan wannan riƙe marayu. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ma marayu albarka. Allah ya ba da wuyan ɗauka, Allah ya sa su zama mutane na ƙwarai. Ubangiji Allah ya ba ku ladan wannan aiki da kuke yi, ya sa a mizani. Assalamu alaikum.
Na'am. Jawabin godiya kenan muka saurara ɗaya daga ɓangaren iyaye na wannan marayu namu na wannan ƙungiya mai albarka. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Za mu ƙara ba da dama Mama Rabi a ƙara mana da jawabin godiya.
Amin. Duk da ba ji murya, ba ji magana ba sosai ba mu.
Na'am. Jawabin godiya muka saurara daga bakin iyayenmu masu albarka, Allah ta'ala ya saka musu alkhairi. Za mu koma daga cikin ɓangaren Kwamitocinmu wanda suke ƙoƙari da ɗawainiya akan wannan marayun namu, ɓangaren abin da ya shafi welfare, za mu sanya Malama Fatima Khalil ta yi mana jawabin sa albarka insha Allah. Malama Fatima Khalil, jawabin sa albarka. A ɗan tura mana ƙofa ɗin. Bismillah. Za ki ɗan yi tsayawa daga nan. So yayi mana.
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Ina godiya sosai, Allah ka sa albarka. Allah ka sa albarka. Allah ka sa albarka. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan ƙungiya, ya saka malamanmu da alkai da suka asasa wannan abu. Allah ya mun gode maka, Allah mun gode su ma, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu ya ɗauka. Su kuma marayan Allah ka musu albarka, ya ji iyayensu, Allah ka shirya mana su, ya ɗaukaka mana su, ya shirya mana su shirin addinin musulunci. Kuma Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya mana albarka gaba ɗaya.
Na'am, takbir. Jawabin sa albarka kenan muka saurara daga bakin Malama Fatima Khalil, ɗaya daga cikin members na kwamitin welfare committee, kwamitin walwala da jin daɗi. Kusan wannan daɗin da farin cikin da muke samu a yanzu yana daga cikin tsayawa tsayin dakan da suka yi har aka yi zuwa ga wannan nasara. Allah ya saka da alkhairi. Za mu koma zuwa ga ɓangaren ministan kuɗi na wannan ƙungiya mai albarka, Finance Committee, wanda ita ce Assistant One, Hajiya Shukura Ali, za ta gabatar domin gabatar mana da jawabi a taƙaice insha Allah. Amma ba kuɗi za ta raba ba. Minista, bismillah.
Ta raba kuɗaɗe ga shi.
Wannan kuɗaɗe an gama raba musu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, ina mu kowa fatan alkhairi. Muna mu kowa barka da zuwa wannan ƙungiya namu mai tarin yawa mai albarka. Alhamdulillah, muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya. A duk lokacin da muka ɗauko wani abu a cikin wannan ƙungiyar, muna ƙoƙarin mu gabatar da shi, Ubangiji Allah yana taimakon mu a kai. Idan muka ce za mu haɗa ₦100, to da girman Ubangiji sai mun haɗa sama da ɗarin nan da muka ce misali ne, saboda muna haɗa abin da ya fi ɗari. Allah zai taimake mu, mu za mu haɗa da kanmu, za mu samo daga wurin al'umman Annabi, za mu samo daga abin da zai baku sha'awa, har ƙananan yara za ku ga suna saka contribution ɗinsu a cikin wannan al'amarin. Muna fata Ubangiji Allah ya ƙara ma ƙungiyar nan albarka, Allah ya saka ma malamanmu da alkhairi, Allah ya ci gaba da taimakon mu, su kuma marayun Allah ya musu albarka. Allah ya sa yanda aka tsaya ake taimakon su, su ma Ubangiji ya sa su ɗaga su taimaki wasu a nan gaba. Allah ya sa ma ƙungiya albarka, Allah ya saka ma iyaye da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Assalamu alaikum. Bayan ta goma ta zauna, akwai wata baiwan Allah ta hannun ta biyu daga Saudiya, ta yi gaba da gudunmuwar da na faɗa, kuma ta tana bara a wurin iyayen marayu. A sa ta addu'a ko wani damuwa mai ƙarfi da take ciki. Da haka sai a sa ta addu'a Allah ya yi mata. Kamar yadda ta faɗi, shi ne masu tattara kuɗi su karɓo gudunmawa da sauransu. Muka ce ga abin da muke so 400, kuma Allah ba mu sama da haka. Abin da muka shi ya kai 400,000. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Amin, amin.
Na'am. Jawabin
Akwai mai tambaya ko neman ƙarin shawara ko ƙarin bayani akan aikace-aikace ko ƙarin haske, ko akwai wani mai matsala? Babu, na jin sai mu addu'a ko ila akwai mai son tambaya ya ji menene ake ciki ko? Yawa, akwai abin da muka ce za mu yi, manta, ya kamata mu bayani. Akwai abin da za mu yi, muke so mu yi, dan mu da muke ƙungiyar, in ba ku iyayen yaran, ƴaƴanku ne, ƴaƴanmu ne. To gaskiya ba mu san su gaba ɗaya ba. Wasu mun san su wanda muke ake tare da juna, amma wasu da yawa ba mu san su ba. To abin da muke so mu yi, mun so mu yi a bana, Allah bai yi ba. Haka ne wajen shi kura ba.
Na'am.
Baɗe shi ko?
Na'am.
Akwai abin da ake cewa get together, walima muka so mu yi. Yaran muke so kawai a tara mana, ba ku da iyayen ba, da mu da yaran. Za ku kawo sai ku tafi abu. Za a ci a sha a yi walima. Za a yi sha, a ci a sha, wasa a dariya, mu gane su, san mu san su. Dan wani ka gan shi hanya ba ka san shi ba. Ko ba haka ba? Amma yau da gobe muna zama gane su kaza kaza. In ma a wani wuri ka gama da yawa gane wannan dan naka ne. Ko ba haka ba? Muna da wannan aran mu da ku sa mu a cikin addu'a. Ina fata an fahimta. Wannan shine abin da muke da shi. Walima na musamman mu da su. Na'am.
Akwai wata da su biyu ɗin zan ce akwai yarinyar ta ɗaya a cikin marayu. So yaran su biyu ne, amma Shi ne da mun yi magana da ita, ta shiga ta yi sallah. Ta ce ko za a samu damar da ɗayan zai samu ya shiga.
Eh, kin ji an ce za mu kin ji ba ki nan Allah na ce za mu ƙara. Yanzu mun fara 30, mun koma 50, yanzu muna 80. To insha Allah ma za a ƙara. In lokacin ƙarin yayi, in tana da buwa ta shiga. Kin gani? Ya ai ta samu ɗaya, ta gode, wani ma ɗin samu, akwai wanda bai samu. In kuma tana da ban ƙarin sai ta ƙara. Da akwai masu guda biyu ɗin, akwai masu uku. Ko guda 10 ne, in rabon mutum ne, za mu sa shi insha Allah. Kawai ta zama a cikin shiri. In an ce za a ƙara 20, to sai ta zo. In ta samu to fa ni'ima. Amma ban mu kowa alƙawari ba. Kar ka zo ce malam a wani taro ka ma alƙawari. Ni za ce insha Allah inda rabu za ta samu in lokaci yayi. Saboda ni ba na ɗauka. Yan membobi ne za ka same su, in sun wannan ɗin ka kasance ka sai kawo. Sai mu sa su a cikin record ɗin. Kun ga record ɗin yara 80 ne muke da su a nan. Insha Allah kowa da sunansa da adireshinsa da numban ƙungiya da muka bashi na ID card. Idan kuma ID card ɗinku ya ɓace, da Allah ku dinga zuwa da wuri ku yi. Mahimmancin ID card, na gode ma da na tuna. Mahimmancin ID card shine ana iya muna cikin yi, wani ya zo ko da ƙasar waje ko da gwamnati ko da wani wuri ya ce mu kawo mashi list ɗin marayun da muka ce mana da shi. Ya ga abin da zai iya. Ƙila ce gaba ɗaya, ƙila ce a bashi kaza kaza. Sai ce to mu kawo ID card. Don da abin da kake baka da ID card baka da gaskiya. Abin da kake da ID card zaka iya kai yaro ko ina ne kake so. To shi sa muke da ID card ɗin. In ID card ɗinka ya ɓace to ka riƙe. Kila za a zo lokacin da ce ka zo da yara da ID card ɗinsu. Kaga ka cire naka kenan. Da ID card ya ɓace ka nemi Malam Abdurrahman, shi ne mai haƙƙin ID card. In baka same shi ba, dole ka samu cikin member. Da Allah ID card ɗina ya ɓace, na ɗana ya ɓace, da Allah ya ƙoƙari a mun. Saboda ba sa abin da zai zo na alkhairi ba. Kuma yaron zai iya faɗa wani, Allah shi kiyaye. Ana kai ID card shi kenan zai mashi amfani. Hatta asibiti ma nan gaban abubuwa suka ƙarfi, za mu buɗe fayil. In yaro je kawai sai nuna ID card Durham, za a cika mashi da kulawa ne. Da aka kai a wasa da ID card yana da muhimmanci sosai. Allah ya taimaka mana baki. Yawwa, sai kuma number one, in number one da ka ba da ya lalace, shi ma ka gaya mana sai a canja. Haka ma in kun tashi, tunda akwai address a nan, in kun tashi ma ku faɗi sai mu edit. Dan kar mu je kun tashi mu je mu ta neman gidan, kuma ka canza wuri baka gaya mana ba. Ko kun ga ai ana kira, da an kira ku ne ko wannan number wayan ka ya bace kuma baka yi welcome back ba. To wanda ka canja sabon sai ka gaya mana da wuri, sai mu sa shi a edit. Kaga wannan sabon update ne. Ba wancan kun ga ba wannan ba ne. Duk shekara mana update saboda wasu sun tashi a gidansu bara zuwa yanzu, akwai wanda suka tashi, akwai wanda number su ya bace, akwai wanda aka sace masu waya, akwai buwa da yawa. To sai a update din sabon address da sabon number. Allah shi taimake mu baki da Allah mu kowa albarka. Ba na malam Nafi. Ba wata mai tambaya kuma? Tambaya, ƙarin bayani, shawara. Babu? Maman Shehi? Ba shawara, ba ƙarin bayani?
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى.
To shi kenan.
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.